Kutubar mu a yau na kara fadakar da mu ne game da gabatowar watan Ramadana, yin tattali da shirye-shirye ga zowar wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wanda insha Allahul Karim nan da sati 2, insha Allahul Karim, muna cikin watan Ramadan. Allah ya sa da mu za a yi, in an yi da mu kuma ya yadda da mu, ya yadda da ayyukanmu, ya kuma karba mana duk ababen da muke ta gabatarwa na alkhairai, ya yafe mana kurakurai da zunuban da muke ta gabatarwa. Ya ku yawa masu girma, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki kamar yadda nake wa kaina wasu ce da haka, domin tsoron Allah madaukakin sarki tafarki ne na tsira da aminci, tafarki ne na samun babban rabo da karamci. Shi yasa Allah madaukakin sarki sau da dama a cikin Alkur'ani mai girma, ɗaya, biyu, uku, sai ya mana kira da mu ji tsoronsa. Ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, in har kuka ji tsoron Allah madaukakin sarki, zai sanya maku furqana, mararraba da za ku ringa rarraba gaskiya da karya da shi, wa yukaffiru ankum sayyi'atikum, ya kuma kankare maku kurakuranku, wa yaghfir lakum, sannan kuma ya gafarta maku. Lallai daga cikin ni'imomin da Allah madaukakin sarki yake wa bayinsa shine yakan sanya a sami wani lokaci na trade fair, na garabasa ga ayyukan alkhairi. Daga kowa na ta rige-rige da haba-haba da kai komo wajen karuwa da kara yawaita ayyukan alkhairi. Daga cikin wa'annan lokutan masu tsadan gaske da Allah yakan maimaita wa bayinsa lokaci bayan lokaci shine kamar lokacin watan Ramadana. Watan Ramadana wata ne da ke cike da albarkoki da alkhairai, wata ne na azumi da tsayuwa, wata ne na samun rahamar Allah madaukakin sarki da yafiya da ‘yantawa daga shigar wuta, wata ne na ƙoƙari da bayarwa da kyautatawa, wata ne na samun karuwar tsoron Allah madaukakin sarki, wata ne na Alkur'ani mai girma, wata ne na ciyar da masu azumi, wata ne na ciyar da masu azumi, ba su abun da za su yi buɗe baki da shi. Shi yasa muke ta kara jaddadawa, budget budget da kake yi na shekara-shekara ko da yaushe, ka ringa sanya na ciyar da masu azumi ya fi na kowanne. Bayan na kulawa da iyalai, sai na ciyar da masu azumi, don masu hannu da shuni yawa yawansu suna sakaci da wannan damar. Dama ce da Allah madaukakin sarki ya baka na ka ciyar musamman da masu azumi, musamman da masu azumi. Duk wanda ya ciyar da mai azumi, ka ba shi abin buɗe baki, ka fa samu lada kwatankwacin ladan da Allah zai ba shi, kai ma sai an baka. Ladan da za a bashi, kai ma za a baka. Ina ga ka ce da mutane 10, dukkaninsu kuma ustazai ne, masu ba su da wani aiki yi sai tilawa Alkur'ani kawai. Kai kuma kilan kana daga cikin ire-iren nawa da yake wa tsanani wajen karantawa, har ka samu lada akan lada. Ka ciyar, bayar, wannan da kake yin shi ne naka. Wancan da kai reserve ɗin nan ba naka ba ne, ba ka da tabbas a kansu. Wannan da ka ciyar shi ne naka. Amma sau da dama sai ka ga zukatan mutane sai su dinga kai komo Ta yaya za a yi? Ba zai yiwu ba. A'a kaza, a'a kaza, a'a kaza, a'a kaza. Bayar bayan gashi nan ma an ijiye tsari a nan da can da can, ko ina, kowane irin center zaka ga suna da tsare-tsaren da suka yi, wanda in har baka da dama ka kai gudunmawa, saya ka kai a yi a ciyar a madadinka, ka sami ladan naka, su ma sun sami ladan tasu. Wata ne na kyauta da sadaka, wata ne na karban addu'o'i, wata ne da Allah madaukakin sarki yakan lillinka wa bayinsa muminai ladan ayyukan alkhairi da suke yi, wata ne na kara samun daukaka, wata ne da Allah madaukakin sarki ya sanya damar don bayinsa su yi tuba da komawa ga Allah madaukakin sarki, wata ne na kankarewar kurakurai da zunubai, wata ne da Allah madaukakin sarki ya fifita lokutansa akan shauran lokutan gabaki ɗaya, ya kuma keɓanta wannan watan da mafiya falalar alkhairai. Ya ku yawa masu girma, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan ba wa sahabbansa ya masu bushara idan har watan Ramadana ya gabato. Kamar yanzu ga yana mun fara kirga kwanaki da ya rage mana kafin mu shiga wannan wata mai albarka. Allah madaukakin sarki ya sa za a yi da mu, in an yi da mu kuma ya karba mana. Kamar yadda Abu Huraira ya ruwaito, aka karbo daga Abu Huraira, Imam Ahmad da wani shinsa suka karbo daga Abu Huraira, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ba wa sahabbansa, yakan masu bushara, ya ce da su ga watan Ramadana na ya zo maku, watan albarka, watan da Allah madaukakin sarki ya wajabta maku azumtar yininsa, watan da kofofin aljanna in har ta kama har karshe akan bar kofofin a bude, sannan kuma a rufe kofofin gabaki ɗayansu da ke kaiwa ga shigar wuta. Kamar yadda muka fada ko a wancan lokacin, sai da mutum in ya je yana ta kwankwasawa, an ce an rufe, ya ce a bude min. Ana gaya masa an rufe, ya ce ni dai ku bude min, nan nake so. Ana ce mai a'a, yana kuma dagewa da cewa dole sai an bude masa. Kasa akwai ire-iren wayannan mutanen ko babu? Akwai su. Ga manzala sallallahu ya ba da labari, labarinsa kuma ba abin da ya kai shi gaskiya. Yace za a rufe kofofin shiga wuta. To duk wanda ya je kuma ya sami kansa akan ayyukan da ke kaiwa ga wuta, to shi ya so. Kaga shi ne ya je kenan yana ta kwankwasa a bude mai kofar shigan wuta. Allah ya kare mu. Za a katange shaidanu ba yawo, balle suna su kai wa mutane hari. Shi yasa in mutum ya samu kansa wata Ramadana baya kara inganta da yawaita ayyukan alkhairi, to kada ya zargi kowa sai ya zargi kansa, shi ya jawo. Don mai bashi shawara ko mai tunzura shi ya je aikata wancan, manzala sallam ya gaya mana an katange su. Manzala sallam yakan ce kamar yadda ya tabbata cikin wannan hadisin, ya ce akwai wani dare a watan Ramadana da aiki a cikinsa khairun min alfi shahar. Duk wanda aka haramta wa wannan alkhairan wannan daren, lallai wannan ya hannu. Magabata na kwarai, sahabbai kenan na manzala sallam da wayanda suka bi su, sukan tawa juna, suna taya juna murna gabatowar watan Ramadana, suna cewa juna da ta yi murna, alhamdulillah ga watan Ramadana ya zo, ga watan Ramadana ya zo. Sai su ci gaba kuma da wa juna fatan alkhairi da addu'o'i. Watan na kamawa sai ka ji sun ce Allahumma kad azallana shahra Ramadana wa hadar. Ya Allah, ka sa ga yanan watan Ramadana ya zo mana, fasallimuhu lana wa sallimna lahu. Amintar da mu, kara mana koshin lafiya na jiki da na komai a watan Ramadana, Mu zama masu samun karuwa da shigowar watan Ramadana. Azurta mu da azumtarsa da tsayuwa a cikinsa, azurta mu da yin ƙoƙari da dagewa kan ayyukan alkhairi da kullum muna cikin nishadi. Ba wani da zai zo masallaci ya ji liman ya tsawaita ba, wai liman ya san ana azumi kuwa? Liman ya san yau in ba azumin yau yana man duka, liman ya tsawaita sallan nan. Wai liman bai bin sunna ne? Ire-iren wayannan maganganu sai ka ji wasu su yi ta yin ta nan da can, nan da can, nan da can, har ya kai gama inda wayan suke ƙoƙarin a ce a cikin tsayuwan sun sauke Kur'ani, mutane suna gudun wayannan masallatan. Ka ji ana kakaucewa ire-iren wayannan masallatan. Na taba sallah wani masallaci a nan cikin garin, aya biyar biyar liman yake karantawa, amma kafin a karashe sallan tarawih ina ganin mu da muka rage ba mu fi mutane biyar ba, bayan da farko masallacin a cike farko Ramadan. Kenan an fi so inda za a je alamta da kaifa ko? Ko ba haka ba ne? Daga alamta da kaifa zuwa ina? Zuwa birabin nas. Allah ya karɓa. Amma tun daga abin da ma magabatan suke dagewa a kayi, mu ma mu yi ƙoƙarin koyi da su. Abin da suke neman nan da dagewan da suka yi shi ne fa mu ma muke mene? Muke nema. Shigan aljanna da samun rahma da yafiya na Allah madaukakin sarki suke nema. To mu kuma fa, ashe kenan in muna so mu riske su, dole ne mu dage mu yi koyi da su, mu kamanta irin ayyukan da suka yi, mu ma mu yi haka nan. Allah ya karɓa mana. Suna yin haka ne, ya ku ƴan uwa masu girma, don sanin falalar Ramadana da yalwan falalan da Allah madaukakin sarki yakan zubo a cikin watan Ramadana, yakan sassaukar da su ga bayinsa, tausayinsa, jin kai na Allah madaukakin sarki kan yawaita a cikin watan Ramadana, ya ku ƴan uwa masu girma. Kaga Allah madaukakin sarki yana ta kara bubbudawa mutane arziki daban-daban, yana kara nisantar da su daga tasgaro da jan baya wajen bauta. Lokaci ne da Allah madaukakin sarki ya sanya mana na trade fair ga ibada, alkhairai kuma ga kasuwan za a buɗe, za a buɗe kasuwan yawaita ayyukan alkhairi, shine shahru Ramadan, watan da ga muminai ba watan da ya kai shi falala a wajen, watan da ayyuka a cikinsa ba wanda suke ganin kamar ya fi shi ko ya kai shi falala. Lokaci ne mai tsada da muminai ke ribantarsa, kuma kowane lokaci ke dakon zuwansa su kimsa masa, yana shigowa kuma ba a kama hannun yaro a cikinsa. Ya ku ƴan uwa masu girma, lokaci ne na ayyukan ɗa'a, ayyuka nagari ga masu tsoron Allah madaukakin sarki. Kasuwa ne za a buɗe ga masu rige-rige. Wasu ana gama sallah asubahi kafin ya bar masallacin ya karanta hizibi biyu, hizibi uku, a daidai lokacin da wa'yansu ana gama sallah asubahi komawa gida za su yi, zai je yi ne, ya yi bacci, ya yi bacci. Wayannan lokutansu sun tara shi, ba sa son takura. Daidai lokacin da wa'yansu suna tanade-tanade yanzu na irin lido. An gane lido ai? Kun san lido ai? Ba ku san lido ba? Ana san ku ba ku san lido ba, amma wayanda suka san lido suna can. Da irin wannan card na Whot, Whot ake cewa ko Whot? Ka ji mutum ya karkar ya yi abin ga da lido ina karkar ya ce six, sai ya zuba shi a kasa. Ba haka suke yi ba? A ban ce ku ba, ashe kun sani kuna dariya. Haka za ka ga wasu sai su je suna ta irin wannan lido da card don ɓata lokaci. Da yana yiwuwa ma lokutan nan da su suke zuwa wane ne buga lido, sai su zo su kara mana, namu ya mana kadan. Ko ba haka ba ne? Namu ya mana kadan. Lokaci ne mai tsada, ya ku ƴan uwa masu girma. Ba ka da lokaci, sakan ɗaya in ya wuce mutum ya ringa ji kamar Ya zub da jinin jikinsa ne. Nawa nawa kaga mutane magabata suna ta kai komo, ba a kama hannu yaro. Dubi abin da ma shi Malam Mansur Isa Yelwa, daga cikin bayanan da ya mana ranar da ya zo ya gabatar da leccansa a ranar Lahadin, mutane biyu ne lokaci guda suka shiga musulunci, kamar yadda kuka sani, suna ta ibada, amma ɗayan ya fi ɗayan ibada, har ya zo kai ga tare da su tare suke fitan jihadi. Ɗayan sai aka kashe shi, yayi shahada a fagen fama, yayi shahada a fagen fama. Ɗayan kuma a'a, shi ɗayan nan da ya rage bai rasu ba sai bayan shekara ɗaya da rasuwarsa. Sai ya yi mafarki ga abin da ke faruwa, har shi inda sai da aka yi shekara ɗaya ya rasu, ya riga mai shahadan shiga aljanna. Sai abin ya bashi mamaki, wanda fa aka kashe a fagen fama, la tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi mene amwata. Duk wanda aka kashe shi a fagen fama, Allah mai ya ce kada ku tsammanin mutuwa yayi, yana nan, bal ahya'u inda rabbihim ne yurzaqun, suna nan raye. Amma wanda yi shekara ɗaya bayan nan ba kuma kashe shi a fagen fama ba, ya mafarki ya shiga aljanna kafin shi. Sai ita mamaki, me yasa wani ya riga ni shiga aljanna banda ni? Aka kai karan wajen manzon Allah sallam ya warware bayani. Daga cikin bayanan manzon Allah sallam ya wannan da ya shekara ɗaya bayan rasuwansa ba ya riski Ramadana ba? Aka ce eh. Yace to ai wannan ita ce damar da yasa ya mai fintinkau. To kai kuma kana ta samun watan Ramadana shekara shekara shekara, kana ta wargi da lokacin. Allah yana ta baka damar, kana wasa da damar. Ko da yaushe zai kara kusantar da shi ga Allah madaukakin sarki gwargwadon iyawarsa, musamman wajen karatun Alkur'ani. Yawaita karatun Alkur'ani, domin a cikin watan Ramadana ne aka saukar da Alkur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wirdi na musamman da yake yi a ko da yaushe a cikin watan Ramadana, kamar yadda Imam Ahmad ya ruwaito daga Abdullahi bin Abbas, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, yake cewa manzala sallam ba wanda fa ya kai shi kyauta, ba wanda ya kai shi kyauta. Yakan kuma lillinka kyautansa in har aka ce maka watan Ramadana ya zo. Sai ya kasance Jibrilu ma yakan zo masa suna karatun Alkur'ani tare. Kai tun daga yanzu hizbi nawa ka tsara za ka ringa yi a kullum? Sauka nawa kake so ka yi kafin watan Ramadana ya shuɗe? Tun daga yanzu fara sabar da kanka akan haka nan, sai ka ga lokacin Ramadan na shigowa kawai sai da azarce, ba ja da baya. Hizibi nawa kake karantawa a yanzu? Shafi nawa kake yi a yanzu? Wasu da kyar suke iya sauka ɗaya a cikin watan Ramadan, da kyar, sai an yi da gaske. Daga wancan Ramadana kuma sai dai wani Ramadan. A ta yaya? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Magabatanmu na karai, in aka ce watan Ramadana ya kama, sai su shagaltu da yawaita karatun Alkur'ani, sai su ijiye komai da ke gabansu, sai su tare, ba wani abun da suke kara himmantuwa da shi in ba karatun Alkur'ani mai girma ba. Ya ku yan masu girma, ga yanan fa makarantar za a fara ba da admission, don za a buɗe portal na kowa ya shigo, za a ba da admission. Allah ya sa muna cikin wanda za a ba mu admission. Ba ji kun ce amin ba. Kasar admission ake bayarwa. In har Allah ya rayar da mu zuwa lokacin, ba an ba mu admission ba kenan? Amma sai ka ji kafin ma a fara wasu sun tafi, ko ba haka bane? Amma in har Allah ya rayar da mu zuwa Ramadana, an ba mu admission a zuwa makarantar Ramadana. Kai innan yanzu aka baka admission zuwa makarantar Ramadana, me ka tanadar da za ka yi a ciki? Da wani irin grade na certificate kuma kake so ka fita daga Ramadana? Da wani irin grade? Ka san kwatanta maka na yaranku, Akwai first class, ko ba haka ba ne? Akwai second class upper, ko ba haka kuke cewa ba? Akwai second class lower, akwai third class, akwai 'yan kawai dai bari dai mu sallame su su tafi, ko ba haka ba ne? Akwai 'yan pass. Kaga ya ka ce mutum pass ne kawai, to shi dai ba a so a riƙe shi don ya kara mu kare ya kara musu aiki, da haka dai a da sallame ya tafi. Akwai wayanda kuma za a ce suna da spillover, ko akwai spillover. A ƙarshen ma sai ka ga wasu ma koransu ma ake yi. Da haka wani grade kake so ka fita da shi daga Ramadan? Wani irin certificate kake so a mika maka? Ni dai first class nake so. Ban ce ka gaya man ba, insha Allah first class nake so, insha Allah. Kai kuma ka tambayi kanka da wanne kake so ka fita. Allah ya ba mu sa'a. Da haka ya koyarwa masu girma, yana da hatsarin ƙwarai da gaske mutum ya riski watan Ramadana ya kuma kasa yin aikin da za a gafarta masa. Manzala sallallahu ya ce duk wanda hakan ya same shi, to shi ma ya nemi mazauninsa a cikin wuta. Allah ya kare mu. Da haka ku tuna, ya ku yawa masu girma, ku dinga kwatanta irin yunwa da kishirwa da za ku ji a watan Ramadana da na ranar tashin kiyama. Gara mutum ya ji wannan na nan duniyar, ya bautu, ya mika wuya ga Allah madaukakin sarki akan na ranar tashin kiyama. Ku tausaya ma talakawanku, ku tausaya ma mabukatanku, ku girmama na gabanku, ku tausaya ma kanananku, ku sadar da zumunci lasiyama cikin watan Ramadana, ku kiyaye harsunanku, ku kiyaye ganinku, abinda za ku kalla a ko da yaushe kuna duba, ku kiyaye abinda kunnuwanku za su ringa ji, ku nisanci ababen da zai kawo maku ragi a ladan da za ku samu a cikin watan Ramadana. Ku tausaya ma ainihin marayu. Allah madaukakin sarki shi ma ya sanya a tausaya ma marayun naku in har kun mutu. Ku yi tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ya ku yan masu girma, wannan shine ainihin kara fadakarwa. Kuma a ƙarshe ina kara jaddadawa kamar yadda hukumar gudanarwar wannan masallacin a kowace shekara ake ta gabatarwa na ciyar da masu azumi a nan da kuma shauran kayyukan kusan guda 13 a kewayen kayyukan cikin Abuja waɗanda suke ƙarƙashin kulawar masallacin. Masallacin na da malamai na dindindin da suke zaune a wayannan garuruwan. In watan Ramadana ya zo, akwai abun da ake tura musu, su ma su ji cewa eh, watan Ramadana ya shigo, da su da ɗalibansu, irin abin da ake gudanarwa a wannan center ɗin. Ga tafsirin da aka saba gudanarwa, budget da dama in an mika muku, ku kuke sponsoring, za ku ga filoli an lillika menene account inda za ku zuba gudunmawanku. Kacal kacal 30 million, 30.2 million ne only. Wannan shine yaren da kuka gane yayi. Only miliyan 30 da digo 2 shine kawai. Kaga ciyarwan alal akal a kullun har watan Ramadana ya kare, a bisa ga kiyastawanmu za a ciyar da mutane da ba za su yi kasa da 700 ba, da nan da wayannan kayyukan. Sannan kuma ka yi times in shi har tsawon Ramadana ga baki ɗaya. Sannan ga tafsiri, wanda tafsirin da ainihin airing in tafsirin shine duk a cushe a cikin wannan 30 million only. Da haka kai yanzu in nauyin tafsirin za ka ɗauka, ka zo ka sami liman, sai ya yi maka bayani ga nauyin na tafsirin nan, airing za ka ɗauki nauyin, a'a, shauran abubuwan da ke ƙunshi a cikin na tafsirin nan za ka ɗauki nauyin, gashi nan, sai a baka breakdown na kowanne. Kaga sai ka kwashi ladan, ko ba haka bane? Kai kuma talaka iri na, kada ka wa kanka rowa, ko ₦5 kake da shi saka ciki. Wannan shine hannun jari naka da ka saya. A ranar tashin kiyama in za a ana biya masu miliyan, kai masakan sai ka sami wani abu. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon bayarwa. Ya ku yan uwa masu turanci, ina ganin liman zai fassara muku bayan an yi sallah insha Allahul karim.
Allah madaukakin sarki ya karɓa mana ibadunmu gabaki ɗaya, ya riskar da mu watan Ramadana, ya ba mu ikon dagewa da gabatar da ayyukan kyawawa a cikinsa. Ubangiji subhanahu wataala ya sanya mu cikin ‘yantattu a watan Ramadana mai zuwa. Allah madaukakin sarki ya sa dalilin azumtar watan Ramadanan nan da za mu yi da wayanda muka yi a baya, ya zamana mu ma mu kasance cikin wayanda za a kiraye su a babin menene? Rayyan. Kasan wata ne, wato ƙofa ne aka ijiye musamman ga masu azumi a cikin aljanna. Insha Allah mu ma muna ciki, ko ba haka ba ne? Kagan inda aka yi layi, aka yi layi, ina hange ka a can bayan, sai a wani, ashe kai ma kana bakin ƙofa ko? Insha Allah kaga sai mu shiga tare. Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana da haka. اللهم أعز الإسلام والمشركين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.